Ƙungiyar ta ASUU ta ayyana tsunduma wannan yajin aiki ne bayan wani dogon ganawa da ta yi da majalisar zartarwarta a daren ranar Litinin, wanda ta hakikance cewa ba ta da wani zaɓi face ɗaukar wannan mataki domin sake baiwa gwamnati dama ko za ta yi musu abin da suke buƙata. Daga cikin muradan da ƙungiyar ke nema daga gwamnati akwai amincewar da tsarin biyan albashin ma'aikatan jami'a da ake kira da UTAS maimakon IPPIS da gwamnati ta bijiro da shi na albashin bai ɗaya. Dr. Muhammad Sani Gaya shine shugaban ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, ya jaddada cewa wannan yajin aiki na nan daram, babu gudu ba ja da baya.
Abin da ya zafi shine gwamnati ta saba yaudara da ƙarairayi da rashin cika alƙawari. Wannan shi yasa muka tafi wannan yajin aiki na gargaɗi. Mun yi yarjejeniya da gwamnatin tarayya, ta sa hannu cewa za ta cika wa alƙawarkan da aka cimma matsaya a kai, amma sai muga cewa abin yaudara ne. A cikin abubuwan da aka gabatar a cikin wannan yarjejeniya, abubuwa ne guda takwas. A ciki gwamnatin tarayya ko ɗaya bata cika ba.
To amma kowane mataki ASUU za ta ɗauka idan wa'adin wannan yajin aiki ya cika ba tare da biyan buƙata ba? Na sake mika masa wannan tambaya, ga kuma Dr. Muhammad Sani Gaya.
Idan har ta cika, ai ba abin da zai hana mu ce ba za mu da ba. Dama abin da ya sa muka wani yajin aiki don mu jawo hankalinta cewa wannan yarjejeniya da aka yi ta zo ta cika. In ta cika, ai falla alhamdu, mu dama abin da muke so kenan. In aka wata ɗaya ba a cika ba, wannan uwar ƙungiya ce ta ƙasa. In mun je taron mu bayan an gama cika wata ɗaya, mu zauna a yi mitin, daga nan kuma a ɗau matsaya.
Ɗalibai dai tuni suka shiga jimami da fargabar illar wannan yajin aiki da ka iya haifar musu. Comrade Awal Lawan Nadabo shine shugaban riƙon ƙwarya na ɗaliban Jami'ar Bayero wanda ke cikin alhini, ya yi kira ga ɓangarorin biyu da su yi wa Allah su yi wa ma'aiki su daidaita tsakaninsu.
Wannan yajin aiki ƙwarai da gaske yana kawo mana cikas da naƙasu a karatunmu duk sanda aka ce an tafi yajin aiki. To gaskiya abu ne wanda baya faranta mana rai. Da dama daga ɗalibai sukan riƙe abin da suke fahimta ne daga shi a aji su je da shi har jarabawa. Yawanci karatun da ake yana compensating abin da bai wuce 30% ba a jarabawa. Abin da ake a aji ɗin nan da ɗalibai suke riƙewa shi suke riƙewa a ƙwaƙwalansu har su je su yi jarabawa su ci. Kace an tafi yajin aiki, duk sanda za a dawo ɗalibai sun riga sun mance wannan abin da ya faru.
Ba dai tun yanzu ba ƙungiyar ASUU ke jan zare tsakaninta da gwamnati kan abin da take kira da halin ko-in kula da take nuna mata. Yajin aiki na baya-bayan nan shine wanda ta tsunduma a watan Maris zuwa ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 2020. An janye wannan yajin aiki ne bayan da gwamnati da ASUU suka sanya hannu kan yarjejeniya domin biya wa ƙungiyar buƙatunta, abin da kuma har yanzu take kukan cewa ba a samu biyan buƙata ba. Abubakar Tijjani Rabiu, Freedom Radio.